Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarinka yana da ɗamuni. Ƙudiri na. Allah ma yana gani abin da kai bai yi ba. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarinka yana da ɗamuni. Ƙudiri na.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
A yanzu a birnin Kano, a titin Zoo Road, gidan ɗan Asabe, mun buɗe muku wajen abinci sabo.
Muna sai da nau'ikan abinci kala-kala.
Akwai fried rice, akwai white rice, akwai jollof rice.
Kama daga tuwon shinkafa, tuwon semovita, sannan tuwon alkama.
Sannan muna sai da ɗan wake, shinkafa da wake.
Akwai masa, sannan akwai sinasir, akwai funkasu.
Kunun gyaɗa da alala.
Akwai farfesun kaza, akwai kuma farfesun kayan ciki, akwai farfesun rago, akwai farfesun cowlek, sannan akwai farfesun cowtail.
Sannan akwai farfesun kifi a wannan katafaren restaurant ɗin namu.
Akwai chips da kwai, sannan akwai chips da kaza, akwai doya da kwai, sannan akwai doya da kaza.
Ga kunun aya da zoɓo ga tamarin.
Akwai mixed fruit.
Da sauransu.
Akwai nau'ikan shayi kala-kala, akwai green tea, akwai arabian, sannan akwai goruba, akwai zoɓo. Ina mutanen Singa, ina mutanen Kantin Kwari, ina mutanen Wafa, ina al'ummar da suke kasuwannin Kano gaba ɗaya. Duk mutumin da yake buƙatar abinci.
Ga duk wanda yake buƙatar delivery, za a iya kawo maka a duk inda kake.
Muna jiran ku, ku zo ku taɓa ku ji.
Albishirinku abokan sana'a ta 'yan fim.
Duk mutumin da zai fita aikin shi na fim, za mu iya kawo mai abinci a duk inda yake, duk inda yake so, domin muna delivery. Delivery ɗin nan da muke yi, muna iya kawo abinci a duk inda ake buƙata. Taken Zabuja Restaurant, nagarta, jin daɗinku da kuma aminci. A ci daɗi lafiya. Wallahi.
Ni ban ga kowa ba. Gashi kun firgita ni.
Nuna.
Ni ban ga kowa ba.
Ina wuni kaka? A inna kai. Ina wuni inna?
Lafiya, ni me ke faruwa ne? Ku gaya min, gaba na yanke.
Shegen. Dunan. Duna. Ka yi mata bayani. Ka dai mata bayani. Kaka, kin san a garin nan ana jin haushin mu.
In na kin san bakanci ake da ni. Kin san ko ba na faɗa da kowa.
Ƙwarai.
Na san da haka. Dan Allah dan Annabi ku daina tsokane tsokanen mutane.
To ina.
Fitina ba shi da daɗi.
Ƙwarai ko.
Amma yanzu inda abiyo ku da gudun nan da tsautsayi kun faɗi ko kuma ni na faɗi, ina za mu?
Ai billahi insha Allah Ba abin da zai same mu.
bai kyau ba. Ko dan Allah da
Ai da addu'a ke ina. Kina mana addu'a ko muna ganin ranar addu'a ke ina.
Dan Allah dan Annabi Raba, a kiyaye. A kiyaye dan girman Allah. Ku fita ku dinga tsurowa da gudu hakan nan. Yanzu da na faɗi yanzu ina ce ɗan haƙori na da ya zube.
Ban da zai same ki.
To dan Allah a kiyaye, Allah ya yi albarka. A je lafiya a da lafiya. Allah ya kare, Allah ya kare. Ai. Ai na ji tsoro yau.
Waye?
'Yan sanda ne.
'Yan sanda?
Eh.
'Yan sanda. 'Yan sanda.
Barka da Alhaji.
Eh, barka da.
An ba mu takardar kama ka da kai da kanka. Ofisa, shiga ka duba, ka duba mun ko ina da ina.
Amma kun san wannan cin mutunci ne da wulakanci. A zo har gidana a ce za a kama ni? Akan wani dalili?
Ofisa, na duba ko ina da ko ina a gidan nan ba.
Alhaji, za mu.
Barka dai.
To barka. Ya gida?
Lafiya lau.
Da farko dai ni suna na Abdul. Kuma ina zaune ne a unguwar Ƙofar Nasarawa. Kwana 2 da ya wuce na ganki kin wuce ta layin. Shine ne ta bibiya. Samun wani wanda ya san gidanku. Na sa shi ya mun kwatance. Shine na ce bara na zo na kawo miki ziyara. Sannan kuma na sanar da ke abin da yake cikin birnin zuciyata. Da fatan zan samu karɓuwa.
To, da farko dai na yi farin ciki sosai da ka nuna min soyayyarka a fili, sa'annan kuma ka samu karɓuwa ni ma a cikin zuciya.
Da wuri haka?
A eh mana.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya ne. Gaskiya na gode, kuma ina mana fatan alheri gaba ɗaya ni da ke. Kuma Allah ya sa ne ma rabo ne.
Amin.
Amma baki tambayan ya aka yi na san sunanki ba, har na aika a kira ki.
To ya aka yi ka san sunana?
Yawwa. Wanda na tambaye shi ya kwatanta min unguwarku da gidanku.
Shine ya sanar da ni sunanki.
Ya yi ƙoƙari gaskiya.
To ya za a yi?
To, ni zan zo in shiga.
Sai yaushe kenan?
To, shikenan, zan shiga daga ciki. Ko yaushe ne.
Ko yaushe Allah? To ba damuwa, na gode.
Ba na son ki bar wannan magana. Ni a duniya ban yarda na rayu da kowa ba in ba ke ba.
Na sani masoyina. Ban faɗa don in ɓata maka rai ba. Kawai dai ina so in ƙara tabbatar da irin ƙarfin da nake da shi a cikin zuciyarka.
To me ya kawo wannan maganar?
Ya haƙuri, ba zan sake ba.
To ana?
To a nawa?
Ke kaɗai kika san abin da ya dace ki.
Kai yayi Taufik.
Eh ɗin.
Ina son ka, ina son ka, ina son ka.
Ƙudirina ka aikata alkhairi. Ƙudirina ba sharri gudun haɗari. Hey, ta alkhairi ka tuna banka za ta yi har kabari.
Me ya kawo ki? Na ce me ya kawo ki gurina?
Ai tambaya ta ma kake yi?
Eh.
Ai haka kace ko? Haka kace ko? Lalle yanzu na tabbatar kai cikakken mai yaudari ne, amma wallahi da kaina ka daina yaudara.
Wafiyar ki ne, ke ɗin banza wace ce ke? Wallahi, wallahi na ci dubu sai ceto.
Wato ko kashari.
Alhaji Dama ne.
Kace.
Alhaji Dama.
Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi.
Faruk, lafiya da sassafen nan?
Wallahi akwai matsala.
Matsala? Na ne?
'Yan sanda ne suka zo har gida suka tafi da Alhaji.
Zance ya ɓaci. Alhaji da kai?
Alhaji da kanshi.
Bar da kuma
To ba matsala.
Lamarin kai yana da ɗamuni.
Kyan ƙudiri, kar kai kana tuno da ranar ƙarshe.
Alhaji, wannan yarinya ta riga ta daɗe da mutuwa. Ta mutu?
Tabbas Alhaji, wannan ta riga ta mutu ai.
Alhaji ya kashe ta wallahi. Alhaji ya kashe ta.
A gaskiya kun yi sakaci.
Ana dole ne? To wallahi tallahi ka sani duk abin da ya faru da wannan yarinyar, wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da kai.
Haba Alhaji Ma'azu.
Wallahi idan na rasa masoyiyata, wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai.
Sunana Safiya.
Ka gaya wa ƙanwana na gode, yau kwana na 3 a asibiti, amma ta kasa zuwa ta duba ni. Gashi har an sallame ni na dawo gida bata zo ta duba ni ba.
Amma dan Allah dan Annabi, kowaye ina irin ɗurayen gona ne haka.
Umma yawa. Yawa. Yawa ya ce.
Kin zo me a layin nan?
Na zo neman Habiba ne.
To ina so ka sani.
To ka sani, in dai kana so ka burge ni, ka bar wasiya lokacin da ka mutu A birne ka da AC da kuma talabijin ɗin da ka sa a bangonka.
Da talaka da mahaukaci da dabba, ni duk abu ɗaya nake kallon su.
Muna gabatar muku da ingantaccen maganinmu na gargajiya sahihi na Sarki Mai Tala.
Assalamu alaikum. Abin da Allah ya sa na tara ku a wannan rana yau Monday, ina da wani alfarma da kuka min shi na maganin gargajiya wanda na gaje shi ne gurin mai gida. Na zo mu taru a tallata ma waɗanda Allah ya sa bai sani ba. Ina da magani na mace in ba ta da ruwan nono ta aihu an rasa yadda za a yi, ga maganin shi na hannun dama na. Kuma ina da mai magani na ciwon kansa wanda ike in ya kai shi asibiti an yanke ya dawo, ni akwai inda zan yi Allah da gashi maganin a hannun haguna. Saboda haka kuma ina da wani magani wanda zan ba mutum shi, shine gashi nan na hannuna nan, firgici ko babba ko yaro, in Allah da aka yi wannan magani za a dace. To sannan kuma ina da wani magani a nan, shi kuma wannan maganin na ake ganin shi ciki, shi kuma wannan magani idan mata irin masu al'adar nan ya murɗe su, ciwon mara da sauransu, to akwai ga maganin sanin Allah yadda. To saboda haka shi kuma wannan magani da kuga ina cewa zan tallata shi, wasu sun sani wasu ba sani ba. Gado ne na wajen ma'aifina, ya rasu kuma ya bar mu wannan gado. Saboda haka jama'a, wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya ma dan uwansa talle. Kuma ni gurin zama na samu naka, amma ainihin mai gidanmu ina nan a Ribasai, daidai Alfa Bello Ribasar, za a ce masa Alhaji Baba. In an zo nema na ko bana na a same shi, to an gani. Kuma ina da sarauta a fada a gundumar Rahama, ƙasar Bauchi. Saboda haka in ma ba a same nan ba, to nan nake da zama.
Za ku iya samun mu adireshin mu kamar haka: a nan cikin garin Saminaka, 'yan gada-gada, Albabello, gidan Alhaji Baba, Ribasai, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar wayan mu kamar haka.
Kyan ƙudiri, kar kai kana tuno da ranar ƙarshe.
Salamu alaikum inna.
Ƙudirina, ƙudirina ya zama kalmar ƙauna. Ƙudirina, ƙudirina, ƙudirina ya zama kalmar ƙauna.
Lado?
Eh, ina. Sannu zuwa.
Daga zuwa kawai na je na zaga kewaye shi ke sai ka ka san kunun nawa ya ka ɗauka.
Ai na da yake na ta sallama ne. Yawa. Ya haƙuri. Na ce ina mutumin?
Ban gan shi bai shigo ba.
Yanzu na fa muka rabu da shi fa, ni ne gida. Shi kuma ya ce zai zo ya ga ina.
Bai zo ba. Ka gani Lado?
Eh.
Wallahi jiya wani ya zo. A fusace.
Kai.
Ina Rabi na ce baya nan, ina Rabi na ce baya nan. Zan sa shi a kuda tandu ne? To, na ce mishi baya nan, wa in fito mishi da shi, na ce to a jaka na saka shi ko a fantimoti.
Mahasada ne da mu ina. Ba sa son. Yawa a kai Rabe. Rabe. Eh. Rabe ke.
Kawai sai ka gudu ka bani.
To kai fa muka yi da kai fa zan shiga gida, kai ma za ka zo wajen inna. Kuma ni ka san gidan nan ba abin da na aji. Kunu ne.
Sai da ba ka sa.
To haka ne. Inna?
Rabe, ina ka je?
Na je baya ne.
Ina ne baya?
Nan baya.
Kaga jiya fa wani ya zo neman ka fa. Da faɗan shi a fusace ya zo neman ka. Ina Rabe, ina Rabe, na ce Rabe baya nan. Wani shiga in fito mishi da Rabe. Wanda isa haka ne? Hmm?
Musa ne.
Musa Ido ko?
Ya kuke min wani haka haka?
A'a.
Ka san shi kan kenan. Ka tsokano shi kenan. Rabe, abin da nake gaya maka baka ji, wannan kunnen sai na tsinke shi. Wannan kunnen baka ji ko? Duk iya nasihar da nake maka baka ɗauka ko?
Ina ki haƙuri.
So kake sai na tsinke ma wannan kunnen?
Ina, ya haƙuri.
Mu tsanan mu aka yi ina. Ba ma faɗa da kowa. Tsanan mu aka yi.
Kai din ma da kana kusa da ni ai sai na ja kunna.
Ya haƙuri ina.
To, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka, ba na son tsokana. Duk inda kuke ku kasance masu gaskiya.
Mun gode ina.
Don Allah da Annabi ku yi haƙuri.
Yawa ina.
To duk inda kuka je gararan ba ku sha kunun ba ne?
Wannan ma na jiya ne.
Kuma na shekaran jiya ne ai shi na sha.
Kuma ga ta nan ras.
Dube ni fa.
Ka gani? Ras.
Mu je wajen nan.
To. Ina? Za mu koma.
Za ku je ina?
Wani waje za mu je ina.
Shi wani wajen bayi da suna?
Abin alkhairi za mu yi haɗin da yanzu za mu dawo.
Inna abin alkhairi.
Allah ya tabbatar mana da Allah ya tabbatar da alkhairi.
Yawwa, inna sai mun dawo. Yawwa.
Dan kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaro, kwantar da hankalinka. So alhamdulillah ka samu sauƙi. Yau kwanan ka 5 kenan a garin nan. Baka da lafiya.
Ayyo Allah na.
Kwantar da hankalinka, ka samu rauni sosai. Kwantar da hankalinka yaro. Alhamdulillah. Kwantar da hankalinka, kwanta. Ka samu nutsuwa. Ka kwantar da hankalinka.
Malam, kai wane ne?
Sunana Malam Shitu.
Kai ce?
Malam Shitu.
To nan wani gari ne da Allah?
Garin Gabas.
Kai ce mene?
Garin Gabas ne yau.
Na garin Gabas ne?
Eh, garin Gabas.
Alhamdulillah. Allah.
Kai. Wannan abu yana ɗore mun kai.
Ka bari kawai.
Wai da gaske ne kana ga an kama shi? A ce station 5 a garin nan duk inda mun karaɗe gaba ɗaya ko ina mu je a ce ba shi. Anya kana ga sun kama shi kuwa?
Tabbas da na so na bi su, amma kuma sai na yanke shawara wanda na zo na same ka mu tafi tare.
Amma kana ga da gaske anya sun kama shi kuwa?
Tabbas sun kama shi. Yawwa, gashi nan. Kaga wannan ofisan da shi suka zo suka kama shi. Ka gan shi nan.
Sa barka. Ina kuka kai mana Alhaji?
Mun mai da yanda muka ɗauke shi a gida, haka mun ɗauke shi mun mai da shi gida cikin koshin lafiya.
To ina ga Faruku mu je mu shiga mota.
Kai ma ka kiyaye, bincike yana nan biyu a aka.
Kamata a ce muna ɗan zuwa muna ɗan gaisawa ba wai.
To ni kuma sai in zo mu gaisa.
Ɗan zuwa muna gaisawa.
A'a wallahi.
Albishirinku, albishirinku, abinda kuke nema ya samu. Ta Malam Bahaushe yake cewa igiyar ku ta tsinke a gindin kaba. Momi B Collection ke sanar da al'umma ingantattun kaya masu nagarta. Ina mata 'yan kwalisa, ku zo Momi B Collection domin ku gwangwaje da ingantattun kaya masu nagarta. Suna da ingantattun kaya kamar haka: laces, atamfacin gambi, and poplis, plain flower boil. Ba su tsaya iya nan ba, suna da takalma kala daban-daban, sannan suna da jakankuna iri-iri. Momu B Collection kamfani ne da ya haɗa kayan ado na mata kala daban-daban. Za ka iya odan kayan Momu B Collection a ko'ina kake a faɗin Najeriya, sannan a kawo maka shi inda kake so a cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci. Ta tanaji duk wani hanya da kayan ku zai iso gare ku a duk inda kuke. Za ku iya samun mu a adireshin mu kamar haka a nan cikin garin Lagos, ko kuma nambar waya kamar haka: 08035765073. Momi B Collection, duniyar gayu, sai kun zo.
Alhaji, wannan yarinya ai ta riga ta daɗe da mutuwa. Ta mutu?
Tabbas Alhaji, wannan ta riga ta mutu ai.
Alhaji ya kashe ta wallahi. Alhaji ya kashe ta.
A gaskiya kun yi sakaci.
Ana dole ne? To wallahi tallahi ka sani duk abin da ya faru da wannan yarinyar, wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da kai.
Haba Alhaji Ma'azu.
Wallahi idan na rasa masoyiyata, wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai.
Sunana Safiya.
Ka gaya wa ƙanwana na gode, yau kwana na 3 a asibiti, amma ta kasa zuwa ta duba ni. Gashi har an sallame ni na dawo gida bata zo ta duba ni ba.
Amma dan Allah dan Annabi, kowaye ina irin ɗurayen gona ne haka.
Yawa. Yawa.
Baya ya ce.
Kin zo me a layin nan?
Na zo neman Habiba ne.
To ina so ka sani.
To ka sani, in dai kana so ka burge ni, ka bar wasiya lokacin da ka mutu a birne ka da AC da kuma talabijin ɗin da ka sa a bangonka.
Da talaka da mahaukaci da dabba ni duk abu ɗaya nake kallon su.
Muna gabatar muku da ingantaccen maganinmu na gargajiya sahihi na Sarki Mai Tala.
Assalamu alaikum. Abin da Allah ya sa na tara ku a wannan rana yau Monday, ina da wani alfarma da kuka min shi na maganin gargajiya wanda na gaje shi ne gurin mai gida. Na zo mu taru a tallata ma waɗanda Allah ya sa bai sani ba. Ina da magani na mace in ba ta da ruwan nono ta aihu an rasa yadda za a yi, ga maganin shi na hannun dama na. Kuma ina da mai magani na ciwon kansa wanda ike in ya kai shi asibiti an yanke ya dawo, ni akwai inda zan yi Allah da gashi maganin a hannun haguna. Saboda haka kuma ina da wani magani wanda zan ba mutum shi, shine gashi nan na hannuna nan, firgici ko babba ko yaro, in Allah da aka yi wannan magani za a dace. To sannan kuma ina da wani magani a nan, shi kuma wannan maganin na ake ganin shi ciki, shi kuma wannan magani idan mata irin masu al'adar nan ya murɗe su, ciwon mara da sauransu, to akwai ga maganin sanan Allah yadda. To saboda haka shi kuma wannan magani da kuga ina cewa zan tallata shi, wasu sun sani wasu ba sani ba. Gado ne na wajen ma'aifina, ya rasu kuma ya bar mu wannan gado. Saboda haka jama'a, wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya ma dan uwansa talle. Kuma ni gurin zama na samu naka, amma ainihin mai gidanmu ina nan a Ribasai, daidai Alfa Bello Ribasar, za a ce masa Alhaji Baba. In an zo nema na ko bana na a same shi, to an gani. Kuma ina da sarauta a fada a gundumar Rahama, ƙasar Bauchi. Saboda haka in ma ba a same nan ba, to nan nake da zama.
Za ku iya samun mu adireshin mu kamar haka a nan cikin garin Saminaka, 'yan gada-gada, Albabello, gidan Alhaji Baba, Riverside, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar wayar mu kamar haka.
Bilis Collection, duniyar gayu, mata da maza kowa ya zo akwai na shahararren kamfanin nan mai suna Billy's Collection ya tanadar muku kaya masu kyau da inganci da rahusa. Akwai kaya na manya da na yara a Billy's Collection. Sannan suna da kayan ankon biki iri daban-daban, iya kuɗinka iya shagalinka. Ga masu buƙatar haɗa kayan lefe ko suna ko kayan sallah ko sari ko masu siyan ɗaiɗai, akwai a Billy's Collection kala daban-daban kamar lace, atamfa, material, gezna bazin, HKG laces da applique lace. Sannan akwai Swiss lace da Swarovski laces, bridal material, embroidery atamfa da applique atamfa, super wax, super hollands da sauransu. Za ku samu Billy's Collection a numban waya kamar haka: 080 32 69 62 74, ko a shafinsu na social media a WhatsApp, TikTok Billy's Collection 2, ko kuma Instagram Billy's Collection 32. Kar ku sake a baku labari. Billy's Collection, duniyar gayu.